Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Magidancin nan da aka kama a cikin kango yana ɓata yara masu talla ya gurfana a gaban alƙali, har ma kuma an aike da shi kurkuku bayan da ya amsa gundarin tuhuma akan wannan zunubi da ake zarginsa da aikatawa. Kwamitin aiwatar da yadda za a dawo da yaran Kano da ake sacewa zuwa kudu ya koka bisa yadda ya ce rashin samun kuɗi daga gwamnatin Kano ya tasan madir kusa da aikin kwamitin. Wasu 'yan banga ɗauke da makamai sun tarwatsa zanga-zangar neman kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi a arewacin ƙasar nan. Shahararren mawaƙin nan Hamisu Breaker ya kai kansa hannun 'yan sanda, sai ku kasance da mu don jin artabin da ta kai shi hannun 'yan sandan. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda al'adar shirin take, waɗanda su ne za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wannan masu salon magana sukan ce kashi a kallo. Yau shirin zai fara ne daga babbar kotun tarayya da ke gyaɗi-gyaɗa nan Kano, inda yau aka gurfanar da magidancin nan mai suna Salisu Tanko bisa tuhumarsa da laifin yi wa 'yan mata fyaɗe. Wannan mutum dai wanda wasu suka ce dillali ne, yakan sayi filaye ya kewaye su su zama kango, sai ya ringa kwaso 'yan mata da ke talla yana yi musu juye, daga nan ya lalata su. Wannan laifi dai ya saba da sashi na 16 ɗaya cikin baka na kundin dokokin hukumar yaƙi da fataucin mutane na shekarar 2005. A lokacin da barista Abdullahi Babala Sha'aibu ya nemi izinin kotu don karanta wannan mutum tuhumar, kuma da aka karanta masa ya ce babu musu. Don haka nema lauyan ya nemi a yi masa hukunci daidai da wannan zunubi da ya aikata. Amma mai shari'a Justice Sa'adatu Ibrahim ta sanya ranar 28 ga wannan wata domin zartas masa da hukuncin, kamar yadda wakilinmu na kotu Bashir Muhammad Ino ya rawaito mana. Idan har mai sauraro bai manta ba, a kwanakin baya ne aka danke wannan mutum bayan bayyanar wani faifan bidiyo da ya nuna shi yana lalata da yara, galiban su 'yan talla cikin wani kango. To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai batun nan na satar yara ƙanana daga Kano zuwa kudancin ƙasar nan, inda ake sayar da su kamar gyaɗa. Waɗanda suka saya kuma suke bautar da su bayan sauya musu suna da addini. A wannan watan ne dai aka cika shekara guda da bankaɗo asirin ɓarayin yaran, kuma har yanzu suna zaune suna tsimayin hukunci. Wasu ma daga cikinsu an bayar da belinsu kuma tuni suka arci. Su ko iyayen yaran da ba a ga 'ya'yansu ba na kukan cewar ya kamata a duba halin da suke ciki domin a yi musu adalci. Dama kuma gwamnatin Kano ta kafa kwamiti domin bincike da kuma aiwatar da shawarwarin magance wannan matsala. Sai dai kuma tun lokacin da aka baiwa kwamitin damar aiwatar da shawarwarin da ya bayar, har yanzu kwamitin bai samu kuɗin da za a aiwatar da aikin ba, wanda wasu daga cikin kwamitin suke cewa gwamnatin jihar Kano ta tsaya yin lele gaji kafin ta ba su wannan kuɗi. Lamarin da ya sa iyayen yaran ke kukan cewar dama fa kwamitin bai wuce na kiran lamba ba ko kuma damusar takarda. Sha'ibu Tajiri shine sakataren wannan ƙungiya ta iyayen yaran da aka sace. Ya bayyana cewar akwai yara da aka gano a jihar Anambra da ma wasu jihohin kudancin ƙasar nan. Amma rashin kuɗi da gwamnati bata bayar ba ya sa dole komai tsaya cak ana jiran kuɗin.
Duk inda ka ji an ce gwamnati ta kafa kwamiti, to wani abu ne wanda yake kawai abu ne na ɗauke hankali da kuma jan ra'ayin al'umma daga kan abin da suke kai a sauke su zuwa wani matsayi daban. Sai an taimaki jami'an tsaro shine yara za su dawo, domin su suka san a ina yaran suke, kuma su ne jami'an tsaro suka san hanyar da ake bi domin a samu 'ya'yan.
Muhammadu Sirajo shine wakilin hukumar NAPTIP a wannan kwamiti, ya bayyana cewar sun samu tsaiko ne a kwamiti saboda sauraron kayan aiki da suke jira daga gwamnati.
Kwamiti suna iya bakin ƙoƙarin su akan su ga cewar an ƙaddamar da wannan shawari, kuma ita ma gwamnati tana ba da iya gudunmuwar da ya kamata ta bayar. Ba a rasa naƙasu na jinkirin aiwatar da wasu abubuwan, amma dai muna iya ƙoƙarin mu ga cewar mun yi maganin wannan abu.
Zainab Abdullahi Ginyu guda ce daga cikin iyayen da aka sace wa 'ya'ya, ta bayyana kukansu kan a taimaka a samar da kayan aikin da za a je a dawo musu da sauran yara.
Mu dai sai dai mu yi addu'a akan Allah ya taimaka, amma gaskiya mu a yanayin yadda muka ga gwamnatin nan tana aiki, sai muka ga kamar ba ta nemo mana 'ya'ya take ba.
Yanzu haka dai wata majiya daga kwamitin ta ce sakataren gwamnatin Kano shine wuƙa da nama wajen yin bayanin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Don haka ne ma na yi ƙoƙarin ji daga bakin famanan sakatare na ofishinsa, wanda kuma shi ma mamba ne a wannan kwamiti, wato Malam Musa Yahaya Bichi. Sai dai har wannan lokaci wayarsa ba ta tafiya, Amma tun da muna cikin watan Oktoba ne, wato watan cikar al'amarin shekara guda, za mu ci gaba da bibiya. Bahaushe ya yi wa kansa take da kirari, yana mai cewar Bahaushe mai ban haushi na Tanko mai kan bashi, har zuwa dai ƙarshen baitin da wani mawaƙi ya ɗauka ya shigar a cikin wata waƙarsa. Wato dai abin da ke faruwa yanzu shine sau da dama akan soki gwamnati idan ta gaza yi wa talakawa wani abu. Amma a lokuta da dama sai kaga su ma talakawan sun kasa alkinta abin da gwamnatin ta yi musu, ko kuma su zama masu yin kunnen ƙashi wajen bin wannan umarni na mahukunta. Alal misali, a kwanakin baya an yi ta yin zantuka da karkata kai akan shagunan 'yan Tebura Mall da ke kasuwar Kantin Kwari a nan Kano. Amma abin takaici, ziyarar da Inda Ranka ta kai wasu daga shagunan, mun gano cewar a yawancin shagunan an baiwa mutane, amma sun yi ƙememe wajen tarewa balle su ci gaba da yin kasuwanci a gurin. Yanzu haka dai waɗannan shaguna suna nan sun tasan zama kufai, wanda har ta kai sun zama matattarar 'yan iska da ke fakewa idan dare ya yi. Wasu da ke makotaka da waɗannan shaguna da ke kallon plaza sun bayyana cewa da yawan waɗanda aka baiwa shagunan sun ƙi tarewa a ciki, kuma wasu su ne ma ke barin shagunan suna kasa kayansu a kan titi, kullum suna rige-rige da 'yan karota. Bincike ya nuna cewar da yawan shagunan da ke wannan wuri sun zama kamar makabarta a dalilin rashin tarewar waɗanda aka baiwa. Wannan al'amari ya fara jawo wa kasuwar matsala ta ƙazanta da barazanar tsaro. Aminu Kawu shine shugaban ƙungiyar 'yan tebura a kasuwar ta Kantin Kwari. Ya bayyana ƙoƙarin da suke domin magance barazanar tsaro da ake samu da yadda waɗannan tebura da ba a tare ba ke barazana ga kasuwar.
'Yan kasuwa, musamman ƙananan 'yan kasuwa, su ma muna iya bakin ƙoƙari, su ma suna ba mu gudunmawa. Idan ka ɗauki kamar filin fakin ko da plaza, muna da ma'aikatanmu masu gadi waɗanda suke kula da wayannan guraren. Duk guraren da mutane suke zuwa su kwana ko su ɓata gurin, gwamnati tana ƙoƙari ta zo ta kame su, kuma sai an tabbatar da 'yan kasuwan ne ta ba da belin.
Abba Muhammad Bello shine manajan daraktan kasuwar ta Kantin Kwari, ya bayyana matuƙar takaici bisa yadda waɗannan shaguna ke zaman barazana ga kasuwar.
Wannan abin takaici ne, abin bacin rai ne, wanda yawanci mu muke sa kuɗi, musamman ni na sha sa kuɗi a gyara wannan guri, kuma ina son tabbatar al'umma wannan kasuwa dole ne mutane su tashi su koma wannan guri.
To Allah ya kyauta, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu na 'yan tebura da ke kasuwar Kantin Kwari. A nan kuma wasu tsageru da har yanzu ba a hakikance da ko suwaye ba sun tarwatsa masu zanga-zangar neman zaman lafiya a Kano. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Tun da misalin ƙarfe 8 na safe matasa maza da mata suka fito domin shiga wannan zanga-zangar a nan Kano, inda suka fara taro a ƙofar Kabuga zuwa fadar gwamnatin jihar Kano. Har masu daga cikin masu zanga-zangar suka bayyana cewa sun shirya zanga-zangar ne domin ceto al'ummar Arewa da halin taɓarɓarewar tsaro a ƙasa da kuma arewacin ƙasar ke fuskanta, a cewar Sharun Ashirin da Stura.
Abin da ya sa muka ce za mu fito na zanga-zanga abu ne da dama muka fara shi wata 4 baya akan maganar rashin tsaro a arewacin Najeriya, wanda ya ta'azzara. Kowa ya san abin da yake faruwa a cikin wannan sati kaɗai tsakanin jihar Borno da Katsina da Kaduna, kidan da Giwa Local Government, ƙauyen Kidan da Niger, garin Kagara da wasu ƙauyuka kusa da shi, kusan mutum 80 da wani abu ne aka kashe a cikin kwana 5, ba wai kwana 7 ba.
Sai dai zanga-zangar ta ɗauki wani sabon salo, domin kuwa wasu matasa ɗauke da makamai sun saka masu zanga-zangar duka, kuma abin mamaki shine yadda jami'an tsaro suka ƙyale masu kai musu farmakin, a cewar Nadiya Ibrahim Fage.
Mun ɗan gota jami'an tsaro daga gate ɗin BUK kaɗan kawai ta ɗayan side ɗin, ashe su wayannan 'yan daba ɗin suna nan a fake a wurin, kawai sai suka faɗo, ba su lura ma da masu motocin da suke kan wucewa na kan hanya ko masu napep ko masu mashin, kawai sun faɗo. Saran farko da su fara yi shine akan masu banan nan, kuma a gabana lokacin da kowa ya tarwatse, don ni da farko na ɗauka bindiga ne saboda ƙaran wukan da na ji ya mun kama da na bindiga. Abin da dai ni na ji da idona shine wallahi za su iya kashe mutum ba tare da ko sun ji ba, kuma sun kashe banza saboda sa su akai. Abin da ni suka gaya min kenan, dan haka in zan koma gida in koma gida, shine gargaɗin da suka mun.
Sai dai a iya cewa zanga-zanga ta rabu gida biyu, inda a kudancin ƙasar nan suna yin ta ne domin kawo ƙarshen SARS, a nan arewa kuma ana yi ne domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. Kuma Hamisu Umar Kofar na Isa ya yi bayani kan yadda aka sami rabuwar ra'ayi akan zanga-zangar.
Matasa sun fito domin ganin cewa al'amuran da ke faruwa musamman nan arewacin Najeriya na harkokin matsalolin tsaron nan wanda ake ganin kamar mahukunta ko kuma gwamnati ta kasa ɗaukar matakin da ya kamata, kuma a ƙarke da cewa an hargitsa wannan zanga-zanga nan. Kana ganin wannan abin dole akwai zagon ƙasa da ake yi wa zaman lafiya da ci gaban.
Filin da Ranka ya yi ƙoƙarin jin matsayin rundunar 'yan sandan jihar Kano kan zargin cin zarafin da aka yi wa masu zanga-zangar, har ma da yi wasu raunuka, amma har zuwa haɗa wannan rahoto rundunar 'yan sandan bata ce komai ba.
To Allah ya kiyaye gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. Yanzu kuwa sai batun wani rikici inda wani magidanci ya yi kukan cewar wani gansame man ƙato da ake zargin dogarin mawaƙin nan ne Hamisu Breaker ya yi masa duka a gaban mutane. Shaidun gani da ido dai sun bayyana cewar mawaƙi Hamisu Breaker ne ke tuka wata mota ƙirar Toyota tare da wannan mutum da ake zargin dogarinsa ne. Inda suka goga wannan mutum motarsa, kuma da aka fito ana mai da magana sai wannan ƙato mai fushi da fushin wani ya shiga jibgar wannan mutum, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya bayyana wa wakilin Abba Isa Muhammad.
Sunana Sani Kamal Muhammad. Na to daga hanyar Zurot sai na ji wata mota ta goge ni. Ina fitowa sai na ga Hamisu Breaker da ake kira. Akwai wani abokinsa da yake zaune. Ina fitowa kawai sai ringa kutufata. Yana dukan karan hanci na. Jini yana zuba a jikina. Shi wai shi in ya nuna mun ɓacin ransa ma sai ya sumar da ni a nan.
Ko da yake dai a lokacin da shi Hamisu Breaker ya ga irin ɓannar da dogarin nasa ya yi, tuni ya arce ya bar gun. Kuma yanzu haka 'yan sanda a MTD sun karɓi maganar, sun kuma tilasta wa shi Hamisu Breaker da ya bayyana gaban 'yan sanda bayan da shi wancan dogari nasa ke zaune a bayan kanta. Kuma Hamisu Breakan ya ce rashin haƙuri ne ya ja wannan matsala.
Mun fito jiya mun gogi motan wani, to da ya fito shi kuma na bashi haƙuri, to yana da kaman dan zafin rai gaskiya. Mun bashi haƙuri yake haƙura ya haɗe mu maga baki ɗaya zaga, to kaga wani in ka zage shi ya baka wani ba zai baka ba. Abokina ne a gefe shine mai motan, tunda ba da mota ta na fita ba tana gareji, shine sai ya fito sai suka kaure da faɗa.
Shi ma wannan dogari da yake zantawa da wakilin Abba Isa ya bayyana cewar ai dan ma bai fusata ba ne shi yasa dukan ya tsaya a wannan yanayi da ake ciki, amma da ya fusata da wani zancen ake yi na daban. Ga muryarsa.
Sunana Abdulzahir. Sai na ga ya dan sauke mana bamba ya mana dan guga wadda bata takara ta karya ba, sai na fita sai na je nake cewa Hamisu ya bani motar. Wai wannan kalmar da na faɗa wai shi ta bata masa rai, sai ya kama cuccusa mini ashar yana zagi na. Nace me yasa kake zagi na? Ina matsa kusa da shi kawai sai na ga ya soko min naushi.
Yanzu haka dai shi mai ƙara wanda aka lahanta aka zubarwa da jini ya fantsama a jikin motocin ya ce babban abin da yake da buƙata shine a kai su gaban alkali domin gaskiya kawai ta yi halinta.
Ai ba matsala, saboda har da ya mun wannan ya ga jini yana zuba a jikina bai nuna nadama ba. Ina neman doka ta bi mun haƙƙina.
To Allah ya kyauta, can kuwa daga ƙasar Poland wani bam ne da aka ɓoye ƙarƙashin ruwa tun lokacin yaƙin duniya na biyu ya fashe a lokacin da ake ƙoƙarin kwance shi. Wakiliyarmu Nusaiba Umar Madaki tana da ci gaban labarin.
Wannan bam ɗin da ya shafe shekaru fiye da 70 a cikin wani ƙaton teku a ƙasar ta Poland ya tashi ne bayan masana sun gano shi suna ƙoƙarin kwance shi. Duk da cewa bom ɗin bai kashe kowa ba ko raunata kowa, ya haddasa girgizar ƙasa mai tsanani a wani ɓangare na ƙasar ta Poland tare da tashin ruwan tekun da yake ciki zuwa sama fiye da mita 100. Ministan tsaro na ƙasar ya bayyana cewa wannan bom shine bom mafi girma da aka taɓa samu a cikin ƙasar tun bayan yaƙin duniya na biyu wanda ya ƙare a shekara ta 1945. A ranar Litinin ɗin da ta gabata dai ne masu bincike suka gano wannan bom ɗin kuma suka tashi fiye da mutum 750 da ke zaune a kusa da inda wannan bom ɗin yake.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai yankin unguwar Waika Waje da aka fi sani da North West Layout, inda al'ummar yankin suka yi wa kansu ƙiyamar laili ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyaran hanyar da ta zame musu matsala a wannan unguwa. Alhaji Kabiru Muktar da aka fi sani da Kabiru Lulu shine shugaban ƙungiyar wannan unguwa ya ce haƙiƙa al'ummar unguwar sun cancanci a yaba musu.
Ne wa al'ummar wannan unguwa jinjinawa da godiya a bisa gudunmawa da jajircewa da suka bayar dangane da matsalar hanya da aka samu. Wannan hanya da ta tafi daga titin unguwar Daɓai da kuma wacce ta tashi daga titi na gidan Dishfiya wata wacce ake saninta da titin farar hula.
Shi ma Alhaji Balaraba Tatari, shugaban gidaje na kantin Kwari da ke zaune a wannan unguwa, ya ce dole a yaba wa al'ummar wannan yanki la'akari da irin namijin ƙoƙari da suka yi.
Wayannan shugabanni namu na ƙungiya ta unguwa ta North West Layout, muna gode musu, muna yaba wa ƙoƙarin su dukkanin su, musamman shi shugaban ciyaman kenan Alhaji Kabiru Lulu da mataimakinsa da sauran manya-manyan mutane kuma na cikin unguwa da ma ƙananan da kuma matasa gaba ɗaya da 'yan uwanmu. Ina miƙa godiyarmu ga dukkan waɗanda suka taimaka. Allah saka wa kowa da alkhairi.
Shi ma mataimakin shugaban wannan unguwa Malam Junaidu Bello ya ce roƙonsu shine ga gwamna mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya taimaka shi ma ya shigo wannan unguwa ya kawo musu ɗauki, tunda dai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Muna miƙa ƙoƙon buranmu ga mai girma gwamna da a taimaka, a taimaka, a zo a ɗora daga kan inda muka mutane suka ba mu gudunmuwa aka ɗora wannan aiki, a zo a shimfiɗa mana kwalta, a kawo mana ruwan famfo.
To Allah ya sa a dace. Yanzu kuwa sai tallafin gidauniyar BUA wadda ta saba shiga lungu da saƙuna na faɗin jihar nan, ƙauye da birni, domin tallafawa mabukata da kayan abinci.
Gidauniyar dai ta kai tallafi ne a wannan karan Ƙofar Waika, gidajen da ke bayan gidan marigayi Malam Isiyaka Rabiu, wato mahaifin mamallakin wannan kamfani na BUA, wato Abdulsamad Isiyaka Rabiu. An kai wannan kayayyakin abinci gida-gida, kuma mutane da dama sun yi godiya da sa albarka, suna roƙon Allah ya ji kan malam ya kuma sa yana cikin aljanna.
Ni ne Muktar Dan Azumi, bayan gidan Isiyaka Rabi ne gurin dutse. Ga tallafi an kama na, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara rafa asiri, Allah ya ji kan Halifa Isiyaka Rabiu, kuma Allah ya ƙara wa Hajiya Goggo lafiya da nisan kwana. Kuma wannan abu da kamfanin BUA yake yi, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah kuma ya biya muku dukkanin buƙata, Allah ya daɗa sa a ci gaban da ba taɓa zata ba. Su kuma yin jagorori da suka tsaya tsakani da Allah suke ba mu, to Allah ya ƙara ba su ƙarfin hasashen gwiwa da za a daɗa yin wannan abu, domin mutane mana cikin wani yanayi na damuwa.
Basiru, muna godiya da wannan tallafi da suka mana kamfanin BUA. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
To madalla. A nan kuma a iya cewa ikon Allah wai na kwance ya faɗi, domin kuwa a jihar Legas wata mata ce ta haihu har sau biyu a wata 5. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta rawaito mana cewa shekara 7 wannan mata tana neman haihuwa, amma sai gashi Allah ya bata dubul. Ga Zinira.
Wannan lamarin dai ya faru ne a jihar Legas, inda matar mai suna Inate Ogedebe, wacce suka shafe tsawon shekaru 7 da mijinta suna neman haihuwa amma Allah bai ba su ba. Sai dai a lokacin da ake tsaka da dokar zaman gida sakamakon annobar coronavirus. Bayan shafe wata 2 a cikin wannan hali ne ungozoma ta bata shawara akan ta je asibiti, domin da ita ta kasa gano wannan matsalar. Ko da isarta asibitin ne likita ya yi mata sikanin kuma ya tabbatar mata da cewa tana ɗauke da juna biyu. Kuma ta ƙara haihuwar santaleliyar jaririya bayan wata 5 da haifan 'yan biyun. Dr. Mahmud Kawu Magashi ƙwararren likita ne a ɓangaren lalurorin da suka shafi mata. Ya yi mana ƙarin haske akan faruwar hakan.
Irin haka tana faruwa, sai dai ba kasafai akan ga hakan ba. Amma a shekarar 2014 an samu wata mace a Ingila wacce kamar yadda wannan ta yi, ita ma haka ta haifi 'ya'yanta tagwaye, sannan bayan nan daga baya ta haifo na ukun, cikon na ukun. Haka zalika a jihar Michigan a Amerika an samu ita matar da ita kuma ta haifi ɗaya, sannan bayan nan ta sake haifar ɗayan.
To madalla. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Habiba Musa Kabara, wata ke buƙatar agaji na ₦50,000 bisa aiki da za a yi mata asibitin koyarwa na Malami Kano. Wannan baiwar Allah ta ce ta daɗe tana nema amma bata samu mai share mata hawaye ba, don haka take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Sai kuma wani bawan Allah mai suna Safiyanu Muhammad Bello, wanda ke neman agajin ₦40,000 bisa aikin da za a yi masa na mafitsara a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Ya ce ya daɗe cikin wannan hali kuma ciwon idan ya tashi yana galabaitar da shi. Sai kuma Ilyasu Gamba Salim, wanda ke neman cikon ₦20,000 bisa aiki da za a yi masa a asibitin Muhammad Jidda da ke nan Kano. Dukkaninsu dai suna roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Nusaiba Umar Madaki, sai Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba da kuma babban direba Ahmad Ali Abdullahi, Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.